Akan abin da kidnappers suke yi wa mutane. Idan mutum yana ba da labarin an yi masa haka, duk yadda ya kai ga gaskiya, sai ka rinka jin kamar anya zai yiwu ai wa ɗan adam haka, kuma wanda ya masa ɗan adam ɗan uwansa. To amma in ka lura da wannan hadisi, sai ka zauna lafiya. Ashe akwai mutanen da hoton gangan jikinsu da aka yi printing ɗin kana ganin ɗan adam, amma negative ɗin da da shi aka yi printing ɗin, shi kuma shaiɗan ne a wurin. Duk wanda yake da zuciya kuma yake sauraro da kunne, udhunun wa'iya, to ya kamata ya zama wannan gargaɗi ne a gare shi. Haƙiƙa, idan ɗan adam ya bibiyi tsarin rayuwa ta bil'adama, zai fahimci cewa mugunta ta yi katutu a cikin zukatan bil'adama a tsakankaninsu da junansu. Kai ka ce ɗan adam baya jin cewa wani ɗan adam ɗin irinsa yana jin damuwa da baƙin ciki idan an ci mutuncinsa. Kai ka ce wani ɗan adam ɗin bai san cewa akwai raɗaɗi idan an caka maka ko an yanka ka ba, ko in an harbe ka. Wani baya jin cewa idan an taɓa dukiyarka akwai tsananin damuwa da ƙunci na rai. Wannan shi yasa waɗannan abubuwa guda biyar da malam ya ambata na makasidu shari'a, mutane a tsakankaninsu saboda mugunta suke tozarta su a tsakanin junansu. Wanda duk ya san muhimmancin dukiya ba zai yi mugunta akan dukiyar wani ba. Wanda duk ya san daɗin rai ba zai yi ta'addanci akan ran wani ba. Wanda kuma duk ya san muhimmancin mutunci ba zai yi mugunta don ya ci mutuncin wani ko ya tozarta shi ba. Amma ɗan adam, saboda shaiɗan ya ɗauki zuciyarsa ya cusa a gangan jikin waɗansu mutane, sai sa akwai waɗansu mutane da za ka gansu a zahiri ɗan adam ne, amma zuciyarsu ba irin ta bil'adama ba ce, zuciyarsu irin ta shaiɗan ne. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, ya ce za a samu waɗansu mutane, thumma yaqumu rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins. Ya ce za a kai lokacin da za ka ga waɗansu mutane zukatansu zuciyar shaiɗan ne, amma a cikin gangan jikin ɗan adam. Muna da irin waɗannan mutane suna kewaye da mu. Wallahi zukatansu yadda ka ga samfurin zuciyar da ke cikin gangan jikin shaiɗan, kamar yadda za a iya ɗaukar injin Pijo a ɗora wa Honda, ko a iya ɗaukar injin babur a ɗora wa keke NAPEP, to kamar haka ne aka ɗauko zuciyar shaiɗan sai aka sa a gangan jikin ɗan adam. Kana tsammani yaya haɗarin wannan mutum yake a cikin rayuwarku? Idan akwai irin wannan mutum, gangan jikinsa irin naka ne, amma zuciyarsa irin ta shaiɗan ne, sai aka haife ku a gida ɗaya, ya kake ji familin ku zai zama? Idan mace ka ɗauke ta ‘yarka ka aurar da ita ga mutum zuciyarsa irin ta shaiɗan ne, yaya kake tsammani za a ƙare a auren? Idan kuma kai ne ka je ka auro irin wannan matar mai gangan jiki irin na ɗan adam, amma zuciyar ta shaiɗan ne, yaya kake ji auratayyar za ta zama? To idan aka haura sama, idan ya zama shugabanku a gari ko a ƙasa, ko masu gudanar da al'amuranku na duniya a siyasance, a harkar duniya, zukatan shaiɗan ne da su, kuma suna mulkar ku, ku ‘yan adam masu zuciyar ɗan adam, kana tsammani za a samu alheri a cikinku? To haka al'amarin yake.
A matakai na ɗan adam, tun daga ƙasa, daga grassroots level na family, tun daga miji da mata, zuwa idan an yi family, uwa da uba da 'ya'ya, zuwa a tsakiya 'yan uwa da makota da abokai, zuwa a sama shugabanni. Wallahi akwai mutane masu zuciya ta shaiɗanu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu yi da irin waɗannan mutane? Wata muguntar idan ɗan adam ya yi, gafata malam, inda ba don wannan hadisi ba, wallahi zaka iya ƙaryata waƙi, zaka iya cewa shin da gaske ɗan adam zai iya haka wa ɗan adam? Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins, zuciyar ta shedan ne, shi yasa zai iya dukkan abin da kwakwalwarka ma ba za ta iya sawara yaushe ɗan adam zai yi wa ɗan adam wannan ba. Yanzu wannan labarin da malam kake bayarwa akan abin da kidnappers suke yi wa mutane, idan mutum yana ba da labarin an yi masa haka, duk yadda ya kai ga gaskiya sai ka rinka jin kamar anya zai yi ai wa ɗan adam haka, kuma wanda ya masa ɗan adam ɗan uwansa. To amma in ka lura da wannan hadisi sai ka zauna lafiya. Ashe akwai mutanen da hoton gangan jikinsu da aka yi printing ɗin kana ganin ɗan adam, amma negative ɗin da shi aka yi printing ɗin shi kuma shaiɗan ne a wurin. Asali a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son sharri kuma baya son mugunta, saboda baya so shi a yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal insana khuliqa halu'a. Alaramma.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Na'am.
وإذا مسه الخير منوعا.
Ɗan adam asalinsa yana da tsananin kwaɗayi na son alheri wa kansa. Don haka idan sharri ya same shi sai ka ji yana yawan ƙorafi da kuka, shi baya so ya same shi. Amma idan alheri ya same shi sai ya riƙe alherin ya hana kowa, shi kuma sai ya ba da sharri. Wannan shine zuciyar shaiɗan. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da rahama. Allah yana son mutane da tausayi da jin ƙai. Dukkan cikin Alƙur'ani in za ka fara karantawa sai ka karanta sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, saboda Allah ya koya mana yadda za mu yi rahama ga junanmu. Yanzu Ubangiji Maɗaukakin sarki ba jinsinmu ba ne, shi rabbu ne, mu kuma ibadu, amma yake jin tausayinmu. Sai dai kuma ni abdu, kai abdu, amma bana jin tausayinka. Wannan wani irin shaidana ne? Kai bawa fa, ni bawa, amma zan iya maka mugunta. Ubangiji maɗaukakin sarki da yake da fawa da zai iya dukkan abin da yake so, shi kuma Rahmanun Rahim. Yanzu ba za mu rinka jin tausayin juna, mu zama masu jin kan juna ba? Wannan ne ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ankarar da mu a cikin Alƙur'ani cewa a cikin abubuwan da Allah ya halitta fa akwai masu sharri, akwai miyagun halitta. Mu da kanmu ba za mu iya da su ba wallahi, sai mun nemi Allah ya taya mu faɗa da su. Idan Allah bai taimake ka akan miyagu ba, wallahi ba za ka iya faɗa da mugu ba. Alaramma, bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
Sai da Allah Maɗaukakin sarki ya jera sharruka a cikin wannan aya har guda huɗu, amma na farko daga cikinsu shine sharrin abin da Allah ya halitta, wanda Allah bai faɗi wane ne ba. Saboda in dai aka halicce ka da sharri, to ka zama wa mutane alaƙaƙai, sai dai Allahn da ya halitta kaɗai ya iya maka maganinsa. Allah gafarta malam, abin da yake ban mamaki akan ɗan adam shine irtibatat Da kuma alaƙat da ke tsakanin mutane, wanda ya fi kowanne buƙatar ya haɗa kan mutane, ya jawo wani ya jikan wani, sai zama a sanadiyarsu ne kuma aka fi nuna tsananin mugunta. Ni a fahimta ta, gafata malam, asali muguntar mutane ta fi yawa, ta fi fitowa fili a wurare biyar. Mugunta ta farko ita ce mugunta sakamakon addini. Mugunta ta biyu ita ce mugunta sakamakon mulki. Mugunta ta uku ita ce mugunta sakamakon iyali. Mugunta ta huɗu ita ce mugunta sakamakon auratayya. Sannan mugunta ta biyar, mugunta sakamakon abota. Waɗannan abubuwa guda biyar dukansu suna haɗa ɗan adam da ɗan adam ne, amma a cikinsu aka fi samun mugunta. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu duka duniya akan mu zama ɗan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya. Kuma Allah ya ce saboda haka ya halicce mu, ba saboda wani abu ba, sai don saboda mu zo mu yi addini ɗaya, mu haɗu gaba ɗayan mu, mu zama ‘yan uwan juna masu bauta wa Ubangiji shi kaɗai, wanda shi ya kawo mu duniyar, kuma daga baya zai ce mu tattara mu bar masa kayansa. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. To amma
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To amma sai ɗan adam ya yi amfani da wannan dama don ya nuna tsananin gaba ga ɗan uwansa ɗan adam da mugunta, saboda ya ce abinda Allah ya ce mun zo duniya don mu yi, ni abinda zan yi kenan. Sai wani kuma ya samu ƙofar da a sanadiyar wannan ne zai nuna masa tsananin mugunta. Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama. Ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi ne? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzun nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alƙur'ani: qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Na'am.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya tsinewa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba, su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba, kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniyan suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe ku. Mala, akwai muguntar da ta wuce wannan? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba? Kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi, za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shine muguntar ɗan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yadda da a yi imani da Allah ba. Aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo. A tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta. Annari zatil waqud, wuta mai ci balbal.
Sai aka riƙa kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka faɗa da kanka ko a cilla ka ka faɗa. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa. Su kuma alaiha qu'ud, suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komi suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz hamid. Ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su duniyar, sun ce in wa shi za a bauta to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah? A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai don mutum ya ce shi Ubangiji zai bautawa sai zama hukuncinsa kisa. Misali na biyu shine ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce ya yi imani da Allah. Yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi ba ne. A'a, yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a ɗora a kan ƙirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, Ubangiji ɗayan nan, ɗayan nan. Laifinsa shine ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar ɗin bai yi haka don yana son komi ba, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba kawai, illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alherin. Ku ɗauki misalin Alu Yasir, wani famili ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba. Za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka ya san yadda temperature Makka take idan ana zafi. Sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzabon da irin wannan duwatsu da kake gani marmaron nan, haka za a shimfiɗa shi, a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi ba zai iya tashi ba. Haka aka rinka musu, wallahi sai da tsohon na ya mutu a haka. Don Allah ya taɓa wani wani abu? Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce mugunta akan addini, mutumin da bai maka komi ba? Haka Abu Jahal ya ɗauko mashi, ya zai samu Sumayya tana ɗaure, ya sa mashin nan ya caka a gabanta, sai da ya shiga ya murɗa wannan dattijuwa, a haka ta mutu wallahi. Ta zama awwalu shahidatin fil Islam, ita ce farko wanda aka yi rijistar ta ta mutu saboda Allah, ba ta yi wa kowa komi ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To yanzu a wannan zamani da muke ciki, a 21st century da ake gani wai kowa ya waye, an ba wa kowa yanci, amma har yanzu ba a daina haka ba. Kusan kai ka ce abin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa mutum ɗaya, biyu, uku, ɗaruruwa ne. Amma yanzu al'ummar Rohingya da suke Myanmar mutum 1,400,000, kusan miliyan 1.5. Amma babu abin da ba a musu daga kisa Zuwa zub da jini, zuwa kowace irin tozartawa, zuwa kowace irin mugunta. Amma duniya tana kallo. Al'umman musulmi na Uyghur da suke China, wanda su kuma sun kai miliyan 12 a yankin Xinjiang, har a yau ɗin nan da nake magana, ƙasashen duniya sai dai su riƙa ce sun yi Allah wadarai. Amma waɗannan mutane gaba ɗayansu, ƙasar China tun daga 2017, wannan tsinannen shugaban na yanzu ya ce ba wani addini a China sai Chinese. Duk wanda ba zai addinin gargajiya na China ba, to ya haramta kowane addini. Amma bai kama Kiristoci ba, bai kama Yahudu ba, kuma akwai su a China, sai musulmi kaɗai. Waɗannan musulmin miliyoyi ana musu wani irin kisan ƙare dangi wanda a duniya ba na tsammani a yanzu akwai waɗanda suke ganin persecution da genocide irin waɗannan mutanen. Kuma wallahi abin da ake yin musu, kai ka ce ba al'umman musulmi ne mai ɗan adam sama da biliyan 2 a duniya ba suke gani. Gafata malam, China ta ce saboda abin da ake a irhabi na duniya, ita ba za ta bari ya shigo ba. Don haka kafin ya shigo bari ta tsare. Hanyar da za ta tsare shi ne kowane mutum da ya balaga, wai an buɗe wani abu wai shi re-education policy, wai yanda za a sake ilimantar da su don a wanke musu kwakwalwarsu da take da tendency na irhabi. Sai aka gina wani wuri da sunan prison wanda zai iya ɗaukan mutum miliyan 1. Aka zo aka kukkulle su a wurin, mazaje a nan, mata a can. Matan nan sai aka ɗauko aka yi musu allurar da wata ba za ta sake haihuwa ba har abada, saboda kar a sake samun musulmi ya fito sabo. Duk musulmin da suka girma suka balaga kuma suna ɗaure. Yan ƙananan yara su kuma an kai su an sa su a makaranta, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi. To sai a je a sa shi akan in ya tashi ba abin da ya sani sai addinin China. Don haka bai taba ganin ubansa da uwarsa ba, balle su masa tarbiya. Uban yana kulle a can, uwar tana kulle a can, ana lalata da ita, ana komi, amma ba za ta sake haihuwa ba. Daga kansu in suka mutu al'ummar ta ƙare, waɗanda suke ‘ya'yansu kuma za su tashi jili ne kafira. Ina rantse maka da Allah, a yau ɗin nan yanzu haka da nake magana suna can a kulle, kuma ba abin da duniya ta yi sai dai a ce Allah wadarai. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To wannan shine mugunta akan addini. Wani kuma a cikin addinin ma na musulunci ne, in dai ba za ka yi ra'ayinsa ka fahimci irin fahimtarsa ba, da hukuncin ka kisa ne. In dai ba za ka yi addini ka fahimci abin da ya fahimta ba, to addinin ku ɗaya ne, kana sallah a cikin masallacin da kake sallan, zai kawo bom ya tayar, sai mutum 40 ko 1000 ko dubbai su mutu gaba ɗaya, a koma wurin Allah, saboda ba za ka yi addini irin yadda shi ya gane ba. Akwai muguntan da ta wuce wannan, malam? Ko a samu mutum a juya masa ƙwaƙwalwa, a juya masa tunani, sai a bashi bom ya ɗaura, sai a ce ka je ka mutu sai ku je aljanna. Akan irin wannan wautar ne fa a Lebanon aka samu wani yaro matashi da shi da wata mata suka zo da bom a cikin hotel ana wani conference, sai aka fasa bom ɗin, sai shi nasa sai ya tashi, sai ita nata bai tashi ba, sai ya kashe shi shi kadai, bai samu ya kashe mutane ba, bai tashi da kyau ba, amma ya kashe shi. Aka zo aka kama, sai aka kama ta ita ma, sai aka kunce bom ɗin, sai aka zo ana interview da ita, sai tana kuka, ta ce yan bakin ciki, ta ce angona ne jiya jiyan nan muka yi aure, sai muka yi alkawari da shi cewa ba za mu tare ba sai a aljanna. Haka mun zo ne don mu yi jihadi, mu tashi mu je mu tare, yanzu kun sa yana can za a bashi hurul inni, kun bar ni a nan. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce a cusa wa mutum irin wannan ra'ayi ya ɗauka haka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake? Akwai muguntar da ta wuce wannan?
Yanzu manzon Allah da mala yake magana ya kawo ayoyin nan duka a kansa, yanzu haka manzon Allah yake don Allah? Irin aljannan da annabi ya ce zai je, irin sa ne wannan matan take nufi za ta je? To wannan shine mugunta a dalilin addini. Jama'a, mu fahimci addini daidai kuma mu zama masu sassauci a cikin addini. Babu wanda zai tsananta a cikin addini sai addini ya fi ƙarfinsa. Kuma ko mutum ba musulmi ba ne, la ikraha fi din, babu tilas akan addini. Kar ka kawo tsananin mugunta ka ɗora wani wai akan don bai musulunta ba. Allah bai yarda da wannan ba, ballantana ɗan uwanka musulmi. Allah ya ce a yi jihadi, amma a jihadi banda mugunta. Wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Kar ku yi mugunta.
في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ce ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga su suka yaƙe ku fa, su suka tsokane ku, amma Allah ce ku rama, amma kar ku yi mugunta. Wanda kuke yaƙi da shi kenan ya yaƙe ka, Allah ce kar ka masa mugunta. Wanda shi kuma ba yaƙan ka yi ba fa. Addinin Musulunci bai yarda da mugunta ba ta kowace fuska, kuma addinin Musulunci baya buƙatar ya ƙaru in ta hanyar mugunta za a kawo masa wasu, baya buƙata. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Don kun kafirta, Allah baya wani buƙatar jewa dole sai an musulunta. Allah ba wai nema yake yi dole kowa ya zo ba, a'a, in wanda yake so ne ya zo, wanda baya so ya bari. Ba ta hanyar mugunta ake tarawa Allah mabiya ba. Mugunta ta biyu ta ɗan adam ita ce mugunta ta mulki. Gafata malam, akan dalilin mulki, idan ka ga abin da waɗansu mutane za su iya yi, wallahi za ka iya tunanin wai mulki da aka sa asalin manufarsa ka zo ka yi hidima wa al'umma, ka taimaki mutanenka, shine ya zama a sanadiyarsa za a kashe wane, a kashe su wane. Akwai fa wanda, malam, a dalilin kujerarsa ta mulki ya yarda idan population ɗin mutanensa miliyan 2 ne, a kashe miliyan 1 ya mulki sauran miliyan 1. Ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa lokacin da aka yi Arab Spring, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce shi ya yarda da cewa sojoji su ɗauki makami kuma su tashi su fito, duk wanda ya yi zanga-zanga su harbe shi. Ya ce shoot to kill. Ya ce na zauna ne na lura da cewa dama population ɗin ya yi yawa, shi yasa 'yan hayaniya suka yi yawa. Ya ce population ɗinmu miliyan 10, ina so a kashe mu miliyan 5 sai in mulki masu hankali sauran miliyan 5 ɗin. Kuma har yanzu yana kan kujerar mulki wallahi. Kuma wallahi sai da ya haka, ana projecting adadin mutanen da suka mutu da wanda suka yi hijira suka bar ƙasar sun kai rabin population ɗin ƙasar. Ba abin da ya sha masa kai malam. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Ba fa akan ranka ba fa malam, ba fa akan mutuncinka ba, ba fa akan dukiyarka ba, ba wata darura ɗaya daga cikin daruriyatul khams ba, akan kujerarka gara mutum rabin population ɗin ƙasar ka su mutu. Ina za mu je ne ɗan adam? Fir'auna babban misali ne akan muguntar ɗan adam, amma ƙananan yara ya riƙa kashewa. Inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Fir'auna ya ɗagawa a bayan ƙasa kuma ya kakkasa mutane saboda divide and rule. Wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana kaskantar da waɗansu ɓangare daga cikin mutanen. Ɗaya daga cikin kaskancin da yake musu shine saboda ya yi mafarki, ya tambayi bokaye, sun fassara masa cewa za a haifi wani da zai jijjiga mulkinka. Wani wane ne ba a sani ba, yaushe za a haife shi ba a sani ba. Ya ce ta ina? Aka ce ta ƙabilar Banu Isra'ila. Sai ce an haife shi? Aka ce a za a haife shi. Sai ce to ba za a haife shi ba. Ba shi kenan ba, magana ta ƙare, an gama maganar. Sai ce daga yau ga decree, Duk wanda aka haifa ɗan Banu Isra'ila, in dai ɗa namiji ne, to a yanka shi kar ya rayu. Shine Allah ya ce yuzabbihu abna'ahum da fi'ili mudari'i, malam, bai ce zabaha abna'ahum ba. Yuzabbihuna abna'akum wa suna yi, suna yi, ana yanka, ana yanka. Wasu malaman tafsiri suka ce Fir'auna ya yanka jariri sama da 20,000 saboda ana neman Annabi Musa. An yanka Musa? A ina ya girma? Ƙarshen muguntar ɗan adam kenan. Ƙarshen muguntar ɗan adam kenan. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Muguntar ɗan adam wallahi ba ta zuwa. Allah maɗaukakin sarki yana kallon ka ne kawai. Wallahi kai ba kowa ba ne. Babu wanda ya gawurta a cikin wanda Allah ya faɗa Alƙur'ani in dai ɗan adam ne a mulki kamar Fir'auna. Don Allah sai da ya kirari wa mulkin Fir'auna: inna fir'auna ala fil ard, innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin. Amma duk da wannan sai Allah ya kawo wanda yake neman, ana ta kashe wasu a can, shi kuma yana bashi abinci, ana biyan uwarsa albashi a gidansa. Wannan shine Ubangiji. Akan dalilin mulki, don kawai mutum ya samu abu ya tafi masa daidai. Tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, bai kai shekara 100 da barinsa duniya ba, aka samu wani mutum, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yana gwamna a Iraki, ya yi abin da alƙaluman tarihi sun ce ba a taɓa yin mutum mugu a duniya mai kalmar shahada irin Hajjaj ba. Ba a taɓa ganin wani mutum a duniya da ya yi ɓarna wa musulmi irin abin da Hajjaj ya yi ba. Ya kashe talakawa, ya kashe manya, ya kashe masu mulki, ya kashe malamai, kai ya kashe har da sahabban manzan Allah sallallahu, baya ganin mutuncin kowa. Hajjaj ne fa, saboda tsabar yadda wai yake ji da mulki, zai kwanta sai ya kira hauninsa, sai ya ce, "Bacci ya kasa zuwa mun, ina jin hayaniya." Sai ce duk abin da, kamar yadda monita ne za a ce ka rubuta sunayen masu surutu, to sai ce je ka rubuta mun sunayen masu surutu. Sai zama duk abin da yake motsi, wallahi ko motsa kafa ka yi aka ji kayi motsi, kai ba baka sani ba, wallahi tallahi za ka bar duniya. Kazar gidanka idan ta yi kuka, ko zakaranka ya yi cara, ko karenka ya yi haushi, za a kashe shi, a kashe ka kai da ka bashi gida ya zauna. Sai Hajjaj ya ji shuru tsit, sai dai yana jin kyaf kyaf, wuka tana yanka, sai ya yi bacci. Muguntar ɗan adam kenan. Al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito, ya ce daga wani da ake ce Hisham ibn Hassan, ya ce malamai sun zauna 'yan bin diddigi suna kidayar a ce Hajjaj ya kashe wani, ya kashe wani, aka ɗauko rekod ana rubutawa. Ya ce wallahi sai da aka rubuta sunan mutum 120,000 wanda Hajjaj ya kashe su ba tare da haƙƙi ba. Ba fa a dalilin jihadi ba, mutum fa 120,000. Wannan shine mugunta saboda mulki kawai. To irin waɗannan mutane muna da sauran irinsu a yanzu, wanda mutum ba abin da ya dame shi in akan mulkinsa ne, wallahi za ka bar duniya don ya yi mulkin. To gara-gara wanda zai kashe waɗanda suka yi adawa da shi ko waɗanda suka nemi za su kawo masa matsala. Don Allah, ina laifin jarirai da ake sata yanzu haka, malam? Duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya, wallahi Sai ka samu lokacin da wani, idan Allah ya sa ya tuba, zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abun da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga, saboda ya ci mulki. Ko a kawo yara jarirai a sa su a turmi, amma an fi so yaro da yake irin karan nan masu fitina, masu ihu, yana jin sanyi, sai a sa shi, sai a ce a riƙa kirbawa, sai an kirba, sai a yi farfesu da shi ya ci, saboda ya zama gwamna ko saboda ya zama wani abu. Na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa, akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? To wannan shine muguntar ɗan adam saboda mulki ko siyasa. Sannan muguntar ɗan adam a tsakanin mujtama, a cikin saboda abokanka, abokan zama, abokan hulɗa, maƙwabta, babu abin da baka ji a tsakanin mutane. Wane yana jin haushin wane saboda maƙocinsa ne. Ba batun hadisin nan ake yi da ka karanta na matar da tu'zi jiranaha bilisaniha, tana cutar da makotanta da harshenta ba? A'a, shi ba haka ba ne. Jifa zai musu a gidan, ya je ya sa a je a yi tsafin da za a yi jifa a gidan, saboda yana jin haushi, ya fi so duk unguwar ya zama shine kaɗai ake ji. Don haka wane an ga alamar zai tashi ya zama wani abu a unguwar, sai a lalata, a birkita komi na gidan. Ku ba ku sani ba, kuna ta bacci, shi kuma ya je ya sa boka yana masa aiki, sai zama duk al'amarin gidanka ya rikici, saboda makocinka kawai yana so shi kaɗai ne a cikin unguwar, ya zama in kasuwanci ne shi kaɗai ne, in boko ne shi kaɗai ne, in malanta ne shi kaɗai ne. Wannan tsakanin makota, banda tsakanin abokai. Sakamakon wane yana neman wance, ta yaya za a yi in ka da shi? Ya za a ce wane ya ka da ni? Ya za in ce wance ina son ta, ta ce ba ta so na? A yi mata sihirin da in ta je ta zauna da shi har abada ba za a sake zaman lafiya ba. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wace irin mugunta ce ba a yi a cikin mujtama? Wannan ba da masu mulki ba, mu tsakanin mu talakawa, ko hasada, ko kyashi, ko gaba, duk waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya hana a kansu, sanadiyar ɗaya daga cikinsu mutum zai yi mugunta wa ɗan uwansa irin muguntar da kare na gidanku baya yi wa karen makwabtansa. Amma kai ɗan adam za ka yi wa maƙocinka, kai ɗan adam za ka yi wa abokinka. Abin da yake faruwa a Sudan a yanzu, manyan abokai ne guda biyu, gafarta malam, tare suka haɗa, tare suka shirya abin da ya sa aka ture gwamnatin Albashir. Yanzu kuma suka zo saboda dalilin duniya kaɗai suka rabu, duk da cewa kowa yana samun abin da yake so na duniyar, amma saboda kowa yana son sama da abin da yake samu. Yanzu ran mutane nawa ne aka kashe a Sudan suna ɗauke da azumi? Mutum nawa aka kashe ranar sallar Idi? Duk alfarman nan da ka sani na sallar Idi, kai kana masallacin Allah mai alfarma, waɗanda suke nan suna hanyar sallar Idi, a daidai lokacin kuma wani an bindige shi yana haka haka ne zai mutu, wallahi a lokacin da kake hanyar sallar Idi. Malam, muguntar ɗan adam, kuma dukkansu musulmi ne waɗannan mutane. Wannan shine abota inda take iya kaiwa. Sai kuma muguntar ɗan adam a tsakanin ma'aurata, tsakanin miji da mata, ko tsakanin kishiyoyi, haddith wala haraj. Me yasa ni an aure ni mace kuma za a aure wata ma? Shikenan fa kawai, ba ita ta auro kanta ba fa, an auro ta ne, to amma laifin nata ne. Malam, daga cikin muguntar ɗan adam, 2010 na rubuta wannan a cikin thesis ɗina na PhD. Na zo ina bincike Akan da yake na yi rubutu akan haƙoƙin mata ne, malam, na samu wani labari da daga baya ni da kaina na je na bincika. Weekly Trust ne a lokacin ta buga. Abin tausayi, malam, da zai saka kuka wallahi. Wata mata ce, saboda an yi mata kishiya, kishiyar kuma ta zo har ta haihu. Wannan yarinyar 'yar shekara 20 ce. Ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare, ta kama hanya daga Zaria ta yi hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta. Duk inda kurciyar ta yi, ita za ta yi. Ta yi hanyar Abuja, in ta tsaya akan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin. In ta wuce, ta binta. Haka ta rinka yi da kafa, ba ci, ba sha, ba hankali, ba tunani, ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne. A yanda ta fito haka kawai, kurciyar lokaci ne ta haka, ita kuma ta bita. Suna ta tafiya, mala, har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi, sai harbi kurciyar. Sai kurciya ta faɗo da layata, ta faɗo akan yarinyar. Sai yarinyar aka zo aka same ta a wurin, aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan. Ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi, ciki har da kanta, ita waye. Saboda haka rikicin sai ya zama yadda aka kashe kurciyar, ba za a iya warware abun ba sai da kurciyar, gashi kurciyar ta mutu. Haka yadda kurciyar ta tafi, haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam, aka sa aljanu suka je suka yi aiki. Duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyan, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fitan nan, mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo, bai tambayi ina wance take ba, iyayenta ba su tambayi ina wance take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina suke. Wani abu ni ne da kaina bayan na karanta na je na bincika na tabbatar da wannan labarin shekara ta 2010. Wannan shine buguntar ɗan adam, malam, akan miji. Yanzu miji ya kai ai masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba? Don Allah ya kai ki haka? Allah ya tsare mu. Banda kuma abin da su maza za su yi wa mata. Malam, ɗaya daga cikin mugunta da na gani mafi muni shine mutum ya auri matarsa, saboda shi ɗan boko ne, baya so ya haihu da yawa. Ta haifa masa yara biyu ko uku, sai ce mata ta tsaida wannan haifuwar, sai ya kai ta asibiti a juya mahaifar. Akwai mulkin mallakan da ya wuce wannan? Ya san fa zai iya mutuwa ta auri wani, amma ita bata da haƙƙin ta sake haihuwa. Ya san kuma zai iya wata rana wulaƙanci ya sa ya sake ta ta auri wani, amma shi ‘ya'ya huɗu ko uku yake so. Ke kuma tunda ba za ki iya daina haihuwa ba, an yi planning ya ki tsayawa, an yi wane ne ya ki tsayawa, a je a juya mahaifar. In ba za ta yi ba kuma ta tafi. Akwai muguntar da ta wuce wannan? Kana mugunta ma matar da take da rai, kana mugunta waɗanda bai ma zo ba fashi, bai ma baka ma san waye za a haifa ba. Yanzu muguntarka ta kai har wanda baya nan ma kana masa mugunta. Duk wanda yake mugunta wai don saboda matarsa kar ta haifu, ai yana gaba da wanda baya nan ne. Akwai mahaukaci sama da wanda yake gaba da wanda bai sani ba? Allah ka sa mutane su yi hankali. Sai bayan an yi auratayyar kuma an zo an haifu.
Gafata malam, ya zama gaba ta zo ta shigo cikin iyali tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Kullum kuna karanta labarai da zaka ji ɗan uwa ne fa zai yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, ya haɗa baki da 'yan kidnappers a je don ya faɗi inda yake, saboda in an je an samo kuɗin a bashi 10%. Saboda babansu yana da kuɗi, ba yanda za a iya samu kuɗin na a yanzu yana da rai. Hanyar da zai samu shine a yi a cewa baban ya bada miliyan 10 ko miliyan 1, in an raba shi a bashi 100,000, sai a kama kaninsa, ta yiwu su kashe kanin, ta yiwu a gurgunta kanin shi da an gama ciniki daga baya a sallame shi. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To malam, mugunta mafi abin mamaki da na gani a kwanan nan shine labarin da na karanta a shafin Nasiru Zango, wakilin na Freedom Radio. Sai na kira shi da kaina a waya jiya, na ce da shi, wannan abin da gaske ne? Ya ce da gaske ne, har wurinsa suka zo, kuma yanzu ma kes ɗin yana hannunsa. Wata mata ce za ta je wurin 'yan Hisba, sai ta ce bari ta je wurinsa shi ya je ya warware mata matsalar ko za a tona asirin ɗanta. Ɗanta ne ta ce ya ajiye ta a wani wuri, mummunan wuri, yana wulaƙanta ta, kuma a cikin wannan azumin na Ramadana ba ta samun abun shan ruwa sai ta je ta bi layi ta yi bara, kuma yana ba ta 15,000 ne a wata, kuma yana da kuɗi, amma ya ɗauki matarsa ya je ya tare a gidan surukansa, su suke cin duk arzikinsa, ita kuma ya wulaƙanta ta. Duk wanda ya ji wannan, kai in ka ji wannan labari za ka yi sauri ka jawo masa ayo bil walidaini ihsana, ka yi gaggawa ka ce to kawai. Sai ya ce to a madadin haka ai bari mu neme shi. Sai aka kira shi. Wannan mahaifiyarka ce? Eh, mahaifiyata ce. Ga abin da ta ce. Ya ce to ita ta kawo da kanta? Ya ce to ni ma bari in faɗa. Ya ce wannan mata da kake gani mahaifiyata ce. Ya ce tana tare da mahaifina bayan an haife mu. Ya ce ina yaro ɗan shekara 7, ina tuna lokacin da babu wani cin mutunci da wulakanci da ba ta yi wa mahaifinmu. Ya ce mahaifinmu yana da wadata daidai gwargwado, yana kasuwanci, amma ita kuma tana da alaƙa da wani mutum a gefe daban wanda ya fi shi kuɗi. Bayan alaƙar da take yi da shi, shi kuma tana kullum tana musguna masa da tozarta masa, ya mata kaza, ya mata kaza, kuma ya sake ta. A ƙarshe bayan alaƙarta da wancan mutum, sai kuma ta haɗa baki da shi. Wannan ɗin ya samu jarabawa, ya bashi bashi, ya zo ya fara wulaƙanta shi da tozarta shi akan ya biya bashin, bai iya biya ba, suka sa aka je aka kulle shi a kurkuku. Ita kuma ta ci gaba da sha'aninta da wannan mutum. Ya ce ina tuna lokacin da ta ɗauke mu muka je wajen uban, wajen babana a cikin kurkuku, yana kuka yana roƙo, ki rufa mun asiri saboda 'ya'yan nan, ki haƙuri kar ki rabu da ni. Tana ya ce mu ashe ta je da mu kawai akan kawai ta ci masa mutunci ne, ba ta takardarta, ita ta rabu da shi, ita ba za ta ci gaba da zama matar fursuna ba. Ya gagara abin da har ya kai ga aka bada belinsa ya fito, ya dawo gidan, ta ga tunda kurkuku ya gagara wa ita, ta ce kawai bari ta raba shi da duniya. Shi wannan din ya ce ni ta aika na je na sayo mata shinkafa bera, ina gani ya ce ta sa a cikin abincin baba. Ya ce ni ban san meye ba ne, ina ƙarami. Ta zo ta ba babana, ya ce a gabana baban ya fara kumfa a baki har ya faɗi ya mutu. Matar kuma ta bi wannan mutum ya ɗauke ta suka tafi Legas. Ya ce ƙarshe fa, ya ce ko kwana 20 ba a yi da mutuwarsa ba, wannan mutum ya dawo ya ce ni fa ba a biya ni bashi na ba, aka sai da gidanmu aka ɗauki kuɗin aka bashi. Ita kuma ta ɗauka ta bi shi ta bar mu da kakata uwar ubana. Ta ce wanda ba a jima ba ita ma ta zo ta mutu. Haka muka tashi wani iri, sai wani makoci ne ya zo ya ɗauko mu ya rene mu na sadaka, muka tashi, ya bani yarsa na aura. Shi ne wannan mutumin da kaji tana ce wai dukiya ta wancan ne yake ci. Ya ce ita ce wannan matar, sai da ni kuma Allah ya buɗa mun na yi arziki, shine yanzu ta dawo ta zo cin arziki. Ya ce wannan matar na saya mata gida. Ya ce kuma billahi lazi batun wani magana cewa tana bin layi, ya ce babu abin da ban tanadar mata ba na abinci. Ya ce ruwa ma wallahi ba na leda take sha ba, na roba take sha.
Ya ce to yanzu ta gama da babana ne, take so ni ma yanzu ta dawo kaina. Allah gafarta malam, muguntar ɗan adam. Yanzu don Allah, a tunaninka ɗan adam zai iya haka? Ɗan adam zai iya haka? Kuma abin mamaki malam, mace ta yi akan ɗan da ta haifa. Yanzu mun kai haka? To wannan shine rayuwar da muke ciki, mugunta a kowane ɓangare. Ba ma da mafita sai dai kawai mu koma ga Allah. Haka abin da zan cika da shi shine, wai me ya jawo wannan matsala? Abin da ya jawo mana wannan matsala shine tsananin barna a bayan ƙasa da muka kai, da Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah maɗaukakin sarki yana ɗanɗana mana ne saboda mu koma gare shi. Sannan sababi na biyu shine ɓacin zuciya. Idan zuciya ta shaiɗance, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan zuciya ta yi tsatsa, ba abin da ba za ta iya ba. Don haka karka ji mamaki. Menene mafita? Mafita ita ce, na farko, jama'a, mu yi imani da Allah, mu sani da gaske ne fa tashin kiyama. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne. Duk wannan abin da muke faɗa, za a zo ranar kiyama. Kar ka ɗauka tatsuniya ake yi. Wallahi za a zo a jera duk waɗannan mutane, kuma za a yi bayani akan duk muguntar da mutum ya yi. Kar ka ɗauka akwai wani abin da ka yi Allah ya manta da shi. Yawma yajma'uhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Akwai ran da Allah zai tara su gaba ɗaya ya mu baya ga ya gaya musu abin da suka yi. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah ya taskace shi, su kuma sun manta. Yawma yab'athuhumullahu jami'an kenan. Sannan bayan an koma ga Allah, abu na biyu shine duk abin da yawancin galibin mutane suke mugunta a kai saboda son wani abin duniya ne. Dan uwana, bai sai kai mugunta ka samu duniya ba wallahi. Faqad ataina ala Ibrahim alkita hukma wan nubuwata wa atainahum mulkan azima.
آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة.
Wal hukma.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم وآتيناهم فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم والنبوة وآتيناهم ملكا
عظيما. Allah ya bawa waɗansu dukkan abin da ake iya bayarwa na duniya da na lahira. Don haka Allah ba zai iya maka rowa ya ce ba zai baka ba sai ka yi mugunta. Mutanen kirki ma Allah ya ba su alhukma da annubuwata da kuma almulkul azim. Me kake nema ne da Allah ba zai baka ba sai ka yi mugunta, sai ka kashe wani, sai ka danne haƙƙin wani, sai ka ci mutuncin wani? Baka buƙatar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ya ce idan Allah ya nufe ka da wani abu na alheri fa, duk duniyan nan su taru daga na farko zuwa na ƙarshe su hana, Allah ba zai daina wai saboda su wane ba, sai Allah ya baka. Idan kuma Allah ya ce ba zai baka ba, duk duniya su taru, ko da za su maka karo karon wanda shi ya basu, wallahi ba za ka iya amfana da shi ba, sai abin da Allah ya rubuta naka ne. Rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf. An riga an gama rubutawa, har alƙaluman sun bushe. Kar ka ɗauka za a canza wannan magana. Don haka mu imani da Allah, sannan mu yi tawakkali ga Allah, mu nema a wurin Allah. Fabtago indallahi rizq. In kana neman arziki ne, ka nema a wurin Allah, akwai. Sannan abu na ƙarshe shine mu tuba zuwa ga Allah. Don Allah mugaye, ku tuba zuwa ga Allah, ku daina mugunta. Mugayen masu mulki, Mugayen malamai, mugayen mazaje, mugayen mata, mugayen iyaye, mugayen 'ya'ya, mugayen makota, mugayen abokai, kowane irin mugu, ku tuba zuwa ga Allah. Ibnul Qayyim ya ce idan har duk muguntar da Ashabul Ukhdud, waɗannan mutane da suka yi na ƙona waɗannan, Allah ya ce in sun tuba zai karɓi tubansu, wace irin mugunta ne kai ma in kai Allah ba zai karɓi tubanka ba? Allah ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu.
فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Waɗanda suka ƙona muminai ɗin nan, Allah ya ce idan ba su tuba ba, Allah zai musu azaba a jahannama, kuma zai musu azabar gobara irin wanda su ma suka yi. Amma Allah ya ce thumma lam yatubu, idan suka tuba to Allah zai iya yafe musu. Ya kai mugu, ka tuba zuwa ga Allah. Ya kai mai niyyar mugunta da baka riga ka yi ba, ka tuba zuwa ga Allah, ka ajiye makamanka, ka nema a wurin Allah. Duk abin da kake so akwai a wurin Allah. Allah ya daidaita zukatanmu. Allah ya daidaita ayyukanmu. Allah ya shiryar da miyagun zukatanmu. Allah ya shiryar da miyagu daga cikinmu. Waɗanda ba za su shiryu ba, Allah ka iya mana daga sharrinsu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.